Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Abla Adnan wanda yake wallafar Amina Jamil Adam. A yanzu za mu tashi a kashi na 9 ne. Da fatan za ku kasance da ni, sannan za ku yi sauraro cikin ƙoshin lafiya. Miliyan 15, takowa Abla ta yi hannunta ɗauke da apple tana ci. Kallo ɗaya za ka mata ka gane daga bacci ta tashi saboda pajamas ɗin da ke jikinta, ga kuma gashinta da yake cikin messy bun. Murmushi Abla ta yi ta zauna a kujerar da ke facing Queen Mother tana jin shigowarsa, amma tana tunanin bakin mamanta ne. Jin magana da ta fara na zuwan akurkin kajin akurkin gidansu, ga kuma aibata su ta yi a fakaice, sa ta miƙewa don leƙa su. Tana leƙawa kuwa da Latifa idanunta ya fara yin arba. Don koma ta yi ta miƙe tana jin abubuwan da suke tattaunawa. Lokacin da ta ambaci auren Wasim, sai ƙararrawa ta kaɗa mata na dalilin da ke ƙarƙashin proposal ɗin. Tabbas ta san akan abin da ya haɗa ta da Latifa ne suke son ɗaukan fansa a kanta. Jin kuɗin da aka saka mamanta ya ƙara tabbatar mata akwai rina. Lokacin da ta ji an ambaci nata da kuma adadin da lokutan da za ta ɗauka a cikin auren, sai kuma jikinta ya bata ba ma lallai da saninsa ba. Dole akwai cakwakiya, kuma tana so ta shiga ta ga wannan abin da cakwakiyar ta ƙunsa. Dole ne ta shirya zuwa adventure. Miliyan 15, ta faɗa yayin da take fitowa, 'cause ta san koma menene suke so ya yi worth fiye da miliyan 10. Kallon Queen Mother wadda ta ƙure ta da ido ta yi yayin da ta yi murmushi ta ce, "Barka da zuwa, sarauniya uwar kowa." Jakadiya ce ta kalli bafadan da suka shigo da shi wanda yake yardajjen dakaran Queen Mother ta ce, "Sarkin fadar mai babban ɗaki, a ladabtar da wannan tsagerar don bana tunanin ta san a inda take, 'yar mutsiyata. Sarauniya da gimbiya na sama, kina sama." Kanta sarkin fada yana mai faɗin, "Ƙarya kike, 'yar mutsiyata." Yar idanun Abla suka sauko kan murtikekiyar bulalar da bafadan ke riƙe da ita. Take cikin ta yi wani irin kullu don yadda Allah ya yi ta ba ta son duka, sannan ta ga alamun mahaukatan nan sai su zane ta su zana banza. Tana ƙoƙarin zamewa ƙasa ta zauna ta ji muryar Queen Mother tana mai faɗin, "Dakata sarkin fada, rabu da ita." Jin haka yasa Abla sake gyara zamanta in style tana mai mayar da silin gashinta da ya zubo baya a hankali. Kallon sarkin fada ta yi duk da kuwa tsoronta da ta ji, amma ta danne gudun kar ya gano ta, ta ce da sakel, "Muddin zan aure a zuri'ar ku, dole bayan ku su sami su bani girma na, duk da kuwa ba daɗewa zan yi ba. Idan kuma babu wannan a yarjejeniya, kawai a haƙura, don gaskiya bana son raini." Miƙowa Latifa ta yi za ta yi magana, Queen Mother ta yi saurin katse ta ta hanyar riƙe mata hannu. Cije leɓe Latifa ta yi tana mai ƙara tsanar Abla. "20 million," Queen Mother ta faɗa tana mai sake harɗewa. "Miliyan 20?" Hajiya Maimuna ta faɗa da kiɗimewa. "Ƙwarai kuwa, zan bata miliyan 20 muddin aikin nan ya kalmala, alƙawari ne." Tafa hannaye biyu Hajiya Maimuna ta yi tana mai zungurar Abla wadda ita ma ta shiga shock ɗin maƙudan kuɗin, amma a zahiri idan ta kalla sai ta rantse 5,000 aka ce za a bata. Gatsar apple ɗinta ta yi kafin ta ce, "Deal, cikin kwana nawa kike so a yi?" "Sati 2," Queen Mother ta faɗa tana mai kallon Abla. Murmushi Abla ta yi duk da kuwa kwanakin ta ji su cikin sauri. Haka nan ta danne ta ce, "Allah ya nuna mana sati 2n, amma da sharaɗi na kafin nan ina zuwa makaranta. Ina fatan ba za a katse min ba." "Babu mai katse miki karatu. Dan deal, I'm good to go. Sannan idan za a bani kuɗin ya zama na cash ne don bana son damuwa." "I like you," Queen Mother ta faɗa tana mai kallon Abla wadda abin ya zo mata da mamaki don ta san ƙarya suke. Sallama suka musu inda Queen Mother ke sake faɗa musu ba su son komai, amaryar kawai suke so, sannan ba sai sun yi stressing kansu wajen neman sauran danginsu da suka rage ba don mata wakilcin aure, za ta ji da komai. Bayan fitansu wata irin ajiyar zuciya Hajiya Maimuna ta sauke, kana ta dawo kujerar da Abla take ta ce, "Nawa kuɗin nawa kuɗin ma dai cash za su bani ko?" Wani irin kallo Abla ta bi ta da shi na takaici kafin ta ce, "To mu je mu tambaye su mana." Miƙewa ta tana mai jin haushin mahaifiyar ta saboda ta san in dai uwa ta gari ce ta ji ‘yarta za ta yi irin wannan aikin za ta shiga damuwa, ba wai abin da za ta samu ba. Haka zalika ba za ta taɓa yarda da wannan iskancin ba, amma ta uwar kuwa kuɗin take mawa. Bayan ta je ta yi wanka ne ta fito domin zuwa kai ma mahaifinta a suna ziyarar bazata. Fitowar ke da wuya ‘yar gwal ta taso da sauri wanda shigowar ta kenan take tsintar labarin bakin maman Abla. "Ƙanwata, ina aka yi ne haka? Yanzu nake jin bakin Hajjaji kin yi babban kamu. Kai kin shiga bariki a sa'a." Wani irin kallo Abla ta bi ta da shi ta ce, "Ki gama duk wani mugun ka ba irin ki a kaina, wallahi kwalilan kare da hantar kura. Ni da kika gani na yi gaba sai dai ta Allah wallahi."
Bata tsaya jin ta bakin Ekul ba ta fice, don muddin ta tsaya sai sun yi faɗa. Ko maman nata da ke ta faman binta da kallo bata kula ba saboda fushin da take da ita sosai. Da kwatance ta samu aka yi mata ta nufi gidan Alhaji Salis. Tsaye ta yi a bakin katafaren gate ɗin tana mai jin wani irin emotion yana da baibaye ta. Knocking ta yi gate ɗin, mai gadi ya zo ya buɗe mata. Murmushi ta masa ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya," ya bata amsa a gajarce kafin ya ce, "Mene ya faru?" Tsayuwar da ta gyara tana mai nemo dukkan wani politeness ɗinta ta ce, "Baba, ni ƙawar Zizi ce, na zo ne gurinta, ko tana gida?" Dan kallon ta yayi dan bai taɓa ganin ta cikin ƙawayen Zizin ba, amma sanin halin rashin mutuncin Zizi ya sa shi kiran layinta. Sai da ya kira wajen sau biyar kafin ta ɗauka tana faɗin, "Menene? Wace irin jaraba ce wannan, Malam Idi?" Cike da inda inda ya ce, "Dama Hajiya Zizi, wata ce ta zo ta ce wai ƙawarki ce ita ta zo gurinki ne." Da fitina ta ce, "Tunda ta ce gurina ta zo, ka aiko ta mana, ba na son ka ɓata min rai da ranar nan, abeg." Kallon Abla ta yayi bayan ya kashe wayan ya ce, "Ɗiyata, maje ko?" Ɗan ƙaramin murmushi ta masa kamun na ta bi bayansa har cikin main parlour ya kai ta. Kiɗa ta ji yana tashi kaɗan wanda ya tabbatar mata da ana shagali da ta zo halarta. Falon babba ne sai wanda ya gani. Tsaye take tana mai bin su da idanu yayin da su ma ita ɗin suke kallo. A ɗan da burbuci Alhaji Salisu ya ce, "Ke, me ya kawo ki nan?" Wani irin tsaki Hajiya Balki ta sa, "Kar ka min munafurci mana, idan ba kai ka kira ta ba, ta yaya ta san gidanka?" Takawa Abla ta tana mai washe haƙora ta ce, "Ayya Mommy, ba shi ya kira ni ba, amma a matsayin na ɗiyar arziki ai ya kamata a ce na san ranar zagayowar haihuwar babana. Sannan a matsayinsa na babban mutum ai sanin gidansa ba zai min wahala ba." Takawa ta yi tana mai kallon yaran 'yan mata uku, Zizi, Na'ima da Hanifa, ta ce, "'Yan mata, meet your senior sister." Wani tsaki Zizi ta ja ta ce, "A cikin mummunan mafarkinki, gold digger kawai, masu bin masu kuɗi don cimma wata manufa tasu, to wallahi daddyn mu kwalilanki." Gaban birthday cake ɗin da aka yi domin sa mai hawa biyu ta je ta lakuto icing a hannunta ta dangwala akan hancin Zizi, wadda ta bige da hannunta tana mai kwala ihu, "Daddy, do something." Hajiya Bilkisu ta ce, "Yanzu kuma me kike so? Nawa yanzu za a rubuta miki check, tunda ke da karuwar uwarki abin da kuke bi kenan? Zan baki check ki ƙara zero ɗin da ya yi miki, ki ɗauki tsumman rayuwanki ki yi gaba. After all baki da wata shaida da ya nuna shi ɗin mahaifinki ne." Murmushin nan na rainin wayo Abla ta ƙara yi ta ce, "Na san dama za ki faɗa haka, sannan ni ba wai matsayina na zo nema a gidan nan ba. I don't need your husband in my life. Kawai na zo ne taya shi farin ciki, shi ma ya taya ni, domin shegiyar ‘yarsa za ta auru. Na soyayya ne, sannan za ku yi mamakin wanda zan aura. Amma TSK ba za ku ji sa ba yanzu, surprise ne. Amma maganar tantama akan zama ‘yarsa, tun da yau kin yi wasi, zan tabbatar miki." Matsawa ta yi gaban Alhaji Salis wanda ya zuba mata ido yana mai sanya ga uban da za ta yi. Ga mamakin su sai gani suka yi ta fisgi gemunsa da ƙarfi wanda har sai da ya saka shi yin ihu. Hajiya Balki ta yi kanta ta jawo ta baya ta ɗauke ta da mari. Dafa kunci Abla ta ce, "Mari?" Nuna ta ta yi da yatsa ya sa manyan 'yan matan ta gudu suka fito da gudu, Zizi da Na'ima suka yo kanta. Daga hannaye Abla ta ce, "No, I'm not here for violence, chill ladies." Gashin da ta riƙe a hannunta ta buɗe jakar ta ciro wata leda ta zira ta ce, "Da shiri na na zo. Sannan Mommy, marin da kika min a gaskiya ya harzuƙa ni, ya sa zuciya ta ɗaci da yawa. Amma saboda hannunki mai albarka ya yi marin, ba damuwa, zan hukunta ki ta wata hanyar, ma'ana maimakon na nuna miki DNA ɗina da na mijinki, zan nuna wa media. Ai shi mijinki ya san ina da alaƙa da media mai kyau. Wataƙila ma duk waɗannan zaratan matan ba nashi ba ne ba." Da daburburcewa Hajiya Balki ta ce, "In ji uwarki dan kutumar ubanki, maza ki fice min gida kafin na kashe ki, ni zaki sheganta wa yara, me kike nufi? Ina yawon banza kenan?" "Chill Mommy." "Kar ki sake kira na mommy, ban haife ki ba don uban babanki." Juyawa Abla ta yi don fita a falon tana mai faɗin, "Bari dai na tafi uwata, don tabbas idan na zauna allura za ta tono garma." Bayan fita Abla a gidan Hajiya Balki ta kalli Alhaji Salisu ta ce, "Gwanda ka sa cage ɗin da zaka saka wa wannan 'yar kariyar taka. Dan ni ba zan lamunci iskanci ba idan kai ka lamunta akan yara na kuwa sai inda ƙarfi na ya ƙare." "Daddy, I just hope abin da waccan wannabe ɗin take faɗa ba gaskiya ba ne," Zizi ta faɗa yayin da Na'ima ta ce, "Gaskiya dai Daddy." Husna da ke can gefe kuwa sai cewa ta yi, "I just like her, man." Cayayin nata suka yi kanta kamar za su cinye ta. Hannayenta ta ɗaga kamar yadda Abla ta yi ta ce, "Chill sisters."
Za su sake magana muryar Alhaji Salisu a karo na farko ta katse yana mai faɗin, "Look here girls, ba ni da wata alaƙa da ita, ƙarya kawai take, ku kwantar da hankalinku. Hajiya, ina son magana da ke." Ɗaki Hajiya Balki ta samu Alhaji Salis ta ce, "Gani." Cikin yanayin gudun saba mata ya ce, "Me yasa kike biye wa yarinyar nan har kika yi provoking ɗinta haka? Yanzu idan DNA ɗina ya zo ya fito, kin dai san match ne ko? Idan ta yi tantaman zaman su zizi yara na, me ya damin ki tunda kin san ƙarya take? Yanzu ya kike so mu yi?" Jikinta yanayi yayi sanyi ta ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, a sanya za a saita. Ba suna son kuɗi ba, mu rufe bakinsu da kuɗi." Shawarar ta ya ɗauka ya yi negotiating da Abla da ta ce sharaɗinta shine cikin shekara ya tabbata yana tura ma mamanta 200,000 da za ta kula da kanta. Yarjejeniya suka yi inda ya tura mata na rabin shekara, ya ce zai turo na rabin nan da wata 3. Kamar Hajiya Maimuna ta yi kuka ganin yadda Abla ke jika ta da kuɗi haka nan. Zuciyarta ce ta fara karya, tabbas dole ta dage da roƙon Allah ya gyara mata hali. Kamar yadda Queen Mother ta saka sati 2, haka ranar ta zagayo. Wasim ya ji maganar auren ne bakin mai martaba wanda yake sanar da shi akan yarinyar diyar kawar Queen Mother ce, yar manyan mutane ce. Hankalinsa ya tashi sosai saboda yadda Abla ke masa gizo. Dalilin faɗanta da Latifa da ya saka ya shiga suspension na sati 3, wanda hakan ya saka bai sa ta idanunsa ba na sati 2, wanda hakan ba ƙaramin cutar da kanshi ya yi ba. Kamar yadda Queen Mother ta sanar ma mai martaba Abla yar manyan mutane ce, haka ya appearing, domin kuwa manyan mutanen da Queen Mother ɗin ta samu su suka zo suka yi wakilcin Abla da aka ɗaura mata aure da Wasim. Ko da aka bata sadakinta na ₦400,000, a account ɗinta ta saka saboda za su mata amfani akan makaranta, tunda dai ita duk kuɗinta da take samu asusun marayu yake karewa. Zaune take kan katafaren gadon da ke ɗakin da aka kawo ta mai sunan nata. Dare ne dalilin da yasa bata kare wa gidan kallo ba, dan takan ci a gari gidan sarauta ya haɗu, amma ko hanya bata taɓa biyo da ita ba. Shiru baki ɗaya sashen da aka kawo ta yake. Kafin a kawo ta, jakadiya Queen Mother ta wakilci ta je ta ɗauko mata ita daga gidan da aka kai ta gidan wata ƙanwarta, kafin motocin gidan sarauta suka zo suka ɗauki ta suka kawo ta gidan da daddare. Babu wanda ta haɗu da shi saboda yadda aka yi auren low-key. Ɗaurin aure ne kawai ya kwashi jama'a. Gajiya zaman ta yi, ta miƙe ta ɗauro alwala, don dama ba wai auren tarban miji ta yi ba. Kayan jikinta ta cire bayan ta yi sallah, don ita ba ma'abociyar son kaya masu nauyi ba ce, gashi kuma na sarauta nauyi kan nauyi. Tana zaune mamanta tana zaune tana zancen mamanta tuna zancen mamanta ta yi inda take ce mata ta yi ƙoƙari ta yi seducing Wasim ko ta samu a shekarar ta fito da rabon da za su ɗaure su da shi. Mama ba za ta taɓa canzawa ba. Abincin da aka aiko mata daga sashen Momi Hali ta jawo kaɗan ta ci ta koma ta kwanta tana mai tunani kala-kala har bacci ya ɗauke ta. Washe gari bayan ta yi wanka ta saka lace a cikin ɗinkakkun kayan akwatinta wanda aka mata ɗinkin Abuja Bubu. Da wata kwalliya ta yi ba wata kwalliya ta yi ba, powder kawai ta ɗan yi touching a fuskarta kafin ta sa kwalli da pure lipstick. Tafkeken falon da take gani za a haɗa gidansu guda huɗu a ciki ta fita tana mai ƙare masa kallo. Bangon cike yake da zanen gidan sarauta. Babu kowa wanda hakan ya bata mamaki. To me suke nufi da ita kenan? Riƙe ƙugu ta yi tana tunanin ta fita ne don ita ba kazar ɗaure ba ce, ga kuma wata irin yunwa da ke ɗawainiya da cikinta. Tana ƙoƙarin komawa ɗakin ta ji an murɗa handle ɗin falo, wanda ta yi tsammanin an kawo mata breakfast ne. Bayyana ya gabanta wanda sai ta ji wata irin mummunar faɗuwar gaba, haka zalika shi ma dan wani tunani yake ko gizon take masa na yau yayi clear haka. Tabbatarwa da ba gizo take masa ba lokacin da 4 years old Nadra ta je gare ta da gudu tana mai faɗin, "Daddy, wannan ce new mommy ɗina?" "Daddy?" Abla ta faɗa da mamaki a fuskarta. Kallonta Nadra ta yi ta ce, "Daddy, har magana da daɗi, har magananta daɗi bayan kyanta." Kallon Abla ta yi wadda ta miƙa mata little tender hands ɗinta ta ce, "I'm Princess Nadra Wasim Saraki. May I know your name?" Karɓan cute hannun ta yi tana mai tsugunawa daidai tsayinta ta ce, "I'm Abla Adnan, your new mom, and it's nice meeting you, Barbie." Washe haƙora Nadra ta yi ta ce, "I'm Snow White. I like Barbie's less, but God, Annabelle is worst. Let me tell you one little secret. She's ugly." Dariya suka yi a tare har da tafawa. Takowa Wasim ya yi inda suke ya kama hannun Nadra ya ce, "Baby, jiki gurin Big Sis, ina zuwa." Kaɗa kai Nadra ta yi ta fita ta tana tsallanta. Fuskar hannunta ya zuwa ɗakin da take ƙoƙarin shiga. Suna shiga ya turo ƙofar tare da saka key. "Uban me kike yi a nan?" Shine tambayar da ya fara yi mata. Kallon hannunta da ya riƙe ƙamƙam ta yi kafin ta ce, "Za ka iya sakin hannuna ai sai na faɗa maka uban da nake a nan." Kin sakar mata hannun yayi sai ma haɗa ta da bango da ya ce, "Ki fara magana, me kike yi a nan?"
Murmushi dai da ta ga yadda ya zama very close to her, yatsanta ta saka ta zagaye bakinsa da shi ta ce, "Ba a taɓa noticing kana da lips mai kyau ba. Ban taɓa noticing kana da lips mai kyau ba sai yau. So kissable." Saurin sakinta ya yi tare da saurin juya mata baya ce, "Ba na son iskanci, zaki nuna min halin karuwancin ne? To wallahi na fi ƙarfinki." Dariya ta yi ta koma kan gadon ta zauna tana mai ɗora ƙafar ta ɗaya kan ɗaya. "Wannan karan ba karuwanci mai zunubi ba ne, ba karuwanci mai zunubi ba ne da ka saba liƙa min. Ina so na nuna maka karuwanci ne a matsayin matarka ta sunna wadda aka ɗaura mana aure, wanda ya kwashi manyan mutane masu yawa kuma suka shaida. Dama na faɗa maka ina son ka same ni cikin abu mafi muni, tunda dama ni a wurinka mutuniyar banza ce. Bana buƙatar wani suna bayan shi. Ina son daga yanzu ka fara rayuwa da ni wadda ka tsana, babu kuma yadda za ka yi da haka. Dan a yadda na fahimta, wadda ta kawo ni gidan nan tana da babban matsayi." Tasowa ta yi ta zo gabansa tana mai lakace masa hanci ta ce, "I was damn ready for you yesternight. Ina ta jiran ka amma na ji ka shiru, amma nevertheless muna da yau da za mu yi consummating aurenmu. Zan jiyar da kai daɗi fiye da abin da ka ji ranar da na ganka a hotel ɗin nan, don na san wani abu ka yi mara kyau." Kashe masa ido ta yi tana mai sake sauko seductive voice ɗinta ta ce, "Baby, it doesn't matter ko I'm not a virgin, but trust me, I'm juicy." Hankaɗe ta yi ya juya ya fice a ɗakin don yadda yake jin seduction ɗinta gare shi kamar za ta haukata shi. Yadda yake jin kansa ya daɗe rabon da ya ji hakan. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce. Bai jira komai ba ya wuce bathroom ya sakar ma kansa ruwa mai sanyi yana mai tunanin abin da ta yi. Dama ya san bata da kunya, amma bai tunanin she is desperate haka. Ko da yake me zai expecting dama a gurin yarinyar da ta waye da maza? Baƙin cikinsa ɗaya da ya kasa nemo tsanarta a zuciyarsa, wanda hakan ba ƙaramin kashe sa yake ba. Bangaren Abla kuwa, tun da ya fita tana zaune kan gado tana mai mayar da numfashi. Ba ta taɓa tunanin she can be this nasty ba. Amma menene, she won't give up 'cause ta san this is the only way da za ta gama abin da ya kawo ta ta yi gaba. Sannan ya ƙara yarda da duk wani abu da yake da shi a kanta, which she doesn't give a damn. Tana wannan zaman ta ji an yi knocking. Wata baiwa ce mai sanye da kaya irin nasu na bayi. Gaida ta yi cikin ladabi kafin ta ce za ta kai ta gaisuwa ne. Jin cikinta na ƙugi ne yasa ta ce, "A masarautar nan amare ba su karin safe ne?" Murmushi baiwar ta yi ta ce, "Suna yi, ranki shi daɗe, mai babban ɗaki ta ce gunta za ki yi kari ne." Babu musu Abla ta bita inda ta zagaya da ita ko ina banda gurin mai martaba, wanda ta ce mata da mijinta za ta je. Ta kasa cire irin kallon da Nasirin ke mata a zuciya lokacin da ta je gaida babbar gimbiya, wato Azima. Kallon ta fi danganta su da mamaki da kuma wani abu da ta kasa fassarawa. Abinci take ci cikin kwanciyar hankali a sashen Queen Mother, wanda gefen ta guda Latifa ce wadda ke ta faman aika mata harara. Sai Harun, wanda tun da ya ɗora idonsa akan ta kwaɗayinsa ya miƙe don gaba ɗaya full option ce. Daga idanunta ta yi tana kallon Queen Mother wadda ta ambaci sunanta a karo na farko tun da ta zo gurin. "Ina so ki nutsu ki saurare ni. Aikin da zaki yi aiki ne mai hatsarin gaske. Ba zan tsaya kwana-kwana da ke ba, dole ne Wasim ya bar duniya." Kwarewa ta yi sakamakon yadda maganar ta dake ta. "Ya je ina idan ya bar duniya?" Ta tambaya cike da mamaki. Murmushi Queen Mother ta yi ta ce, "Kwantar da hankalinki ‘yan mata, a yanzu magana da nake miki, kuɗin da na yi alkawarin bawa mahaifiyarki ya isa gare ta, naki ya rage, wanda ba za ki same shi ba sai Wasim ya mutu, kuma ke ce za ki kashe shi." Mamaki ne falran Abla dan bata taɓa tunanin da wannan ƙudurin suka auro ta ba, sannan ta tabbatar tunda suka san kashe Wasim za su yi ba tunda suka san kashe Wasim za su yi aiki ne mai haɗarin gaske. A yau Allah ya saka ta cikin tsaka mai wuya wadda ita ta san mutum ba zai iya cecenta ba. Kuma ta san dole ne a wannan yanayin sai ta taimaki mutumin da ta tsana. "Zan iya sanin dalilin da ya sa dole sai ya mutu ɗin, kuma ta yaya kuke son na kashe shi? Filo zan sa na danne sa ko kuma wuƙa zan daɓa masa? Fetur zan sa na ƙona sa?" Wani mugun murmushi Queen Mother ta yi ta ce, "Dalilin da ya sa dole Wasim ya mutu shine saboda kujerar mulki ta Harun ce ba tashi ba. Mun so haukata shi irin haukan nan da sai asibitin mahaukata, amma abin ya zo masa da sauƙi. Don haka yanzu hanyar mutuwarsa da muka ɗauko accurate ce tunda an haɗa da mace. Ba komai ba ne ba kuma face wannan." Wani magani ta ɗaga mata cikin kwalba ta ce, "Na san ba ku zama intimate ba. Wannan maganin da ke gani silent poison ne.
Ɗayan ta ɗaga ta ce, "Ga kuma antidote ɗinsa. Za ki yi seducing ɗinsa ne ya zama na kuna having sex often. Shi yasa na samo karuwa irin ki, tunda ku ba ku gajiya da sex kamar Ayu. Don haka inserting zaki na yi a lokacin sex, muddin kuka haɗu to zai fara having effect a kansa. Yadda na ce silent poison ne, to silently zai na kashe shi, babu wanda ya sani. Zai iya ɗaukar 8 months ko fin haka kafin ya kashe shi." Ɗaya kwalbar ta ɗaga ta ce, "Antidote ne, antidote ne gurin nan guda 100. Duk ranar da kuka gama ki haɗi ɗaya immediately, sannan za ki zauna lafiya." Idan Abla ta ce bata kaɗu ba, to ƙarya take, ta san yau ta kai kanta ramin kura. Shiru ta yi tana mai kallon bakin Queen Mother da ke faman sharhi. Dana duk wani tsoro ta yi da ta fahimci tsoron a wannan gaɓar ba shi da amfani, don haka ta ce, "Ya batun safety na idan na gama aiki na?" "Baki da matsala. We are on this together. Idan kin kamu, mun kamu. Amma ki sani na yi recording komai saboda gudun butulci," Queen Mother ta faɗa tana mai tura mata kwalbar. Dan yaƙi Abla ta yi ta ce, "Ai magana ce ta do or die, babu zancen butulci. Sannan idan babu damuwa, ina so a tura min miliyan 5 a account ina ta yadda zan yarda muna tare ɗin." "Kar ki ji damuwa." Aje spoon ɗin ta yi ta ce, "Na gode da abinci, ya yi daɗi. Sannan Gimbiya Latifa, ina fatan abin da ya shiga tsakanina da ke ba zai shiga gaban aiki na ba, saboda idan zan abu ina ba da dukkana ne." Ya na fuska Latifa ta yi ta ce, "Kawai ki san abin da zaki na faɗa min, sai mu zauna lafiya." Har ta tashi za ta fita ta jiyo muryar Harun yana mai faɗin, "Masoyiya, don Allah duk lokacin da za mu yi have rich, rich sex kar ki saka wannan abin, dan ina ji a jikina ni da ke za mu haɗe." Ya ƙarasa batunsa yana lasar leɓe. Bar ce masa komai ba ta juya ta fita tana tsantsar tsanarsa. Latifa ta ce, "Mommy, hope this is going to work." "Kar ki damu baby na, wannan yarinyar za ta yi komai don kuɗi." Kai tsaye sashenta da ta ga sun fito ta yi tana mai juya wayarta tana faɗin, "In dai maganar recording conversation nan ne, sarauniya, I'm two step ahead of you." Turus ta yi lokacin da ta ga Nasrin a makekin dining table ɗin falon tana cin grapes. Ƙara riƙe baƙar leda da ta karɓo ta yi, ƙarasawa ta yi tana murmushi. Zama ta yi tana mai faɗin, "Nasrin, it was because of money, right?" Nasrin ta jefo mata tambaya ba tare da ta kalle ta ba. "Excuse me?" Abla ta tambaya tana mai kallon ta. Murmushi Nasrin ta yi ta ce, "Abla, look, I like you since day one. Sannan na yarda da cewa dukkan abin da aka faɗa a kanki misunderstanding ne. Amma yanzu tunda na ga ta hanyar Big Mommy, na ganki hanyar su Queen Mother, sai na fara jin tsoro. Queen Mother da kike gani ba ta da imani, ba ta da tausayi. Kawar da mutum a gurinta ba ƙaramin abu ba ne. Abla, yaya Wasim have been through a lot, sannan shi ba mutumin banza ba ne. Kila ke kina masa kallon mara mutunci, bari na baki takaitaccen labarinsa. Ya Wasim da kike gani ya taɓa aure. A lokacin da ya haɗu da matarsa Kausar, mun yi mamaki saboda irin soyayyar da yake mata. Ko a lokacin Kausar tana tare da iyayenta ne, amma ita ce wannan club ɗin, ita ce wancan club ɗin. Amma duk da hakan bai hana shi son ta ba. Ko da suka fara soyayya, ba a ɗau lokaci ba aka saka aurensu saboda irin soyayyar da ke tsakaninsu. Ko bayan aurensu soyayya suke mai burgewa da ƙawatarwa. Shekararsu ɗaya da aure ta samu cikin Nadira. Don haihuwar Nadira sai ta fara sauyawa, ya kasa gane kanta. Dukkan wannan soyayya da take masa sai ta ɗauke ta kamar wasa, don ko nononta Nadira bata sha ba, saboda a cewanta ba ta so ta lalace. Nadira na kan shan madara ta yi wata irin rashin lafiya wadda masana lafiya suka ce nonon uwa take buƙata. Duk da haka Kausar ƙiri-ƙiri ta ki bawa Nadira nono, wanda hakan ya kai su ga gagarumin faɗa. Ana haka Sista Azima ta ɗauke ta lokacin tana shayar da yaranta na uku Muhammad, ta haɗa su. Ana haka wata rana suka yi wani gagarumin faɗa wanda saboda larurarsa sai da ya kusa kashe ta. Ashe tana da sa hannu a taɓarɓarewan ciwon nasa saboda haɗakar ta yi da su Queen Mother, sannan bugu da ƙari ya kama ta da Harun turmi da taɓarya. Al'amarin ya tada hankalin masarautar nan sosai. A tunaninmu Daddy zai ɗauki wani babban hukunci ne, amma sai ji kika yi maganar ta mutu, sai dai tashin zance. Tun daga ranar yaya Wasim ya zama very cold, baya da yawan shiga mutane, haka zalika ya kulle dukkan ƙofofin soyayya. Ko da aka kawo masa maganar auren ku bai san ke ce ba. Ya aminta da auren saboda ba wannan ke gabansa ba, don aurensa ya riga ya yi failing. Abla, don Allah ko don kanki kar ki zama involved cikin abin da ya shafi su Queen Mother. Za su bar ki ciki ne, sannan sun fi maciji dafi. An na san ke mai fahimta ce after abin da ya haɗa ki da Latifa. They mean no good. Tunda Nasarin ta fita ta barta take tunanin maganganunta. Tabbas ta san ta shiga cikin cakwakiya.
Amma ta yarda da cewa wannan bata fi ƙarfinta ba, dan tana tare da Allah, sannan Allah yana tare da ita. Tunanin zama ta yi magana da Wasim ne ya faɗo mata. Ya kamata a ce su aji tunanin su gefe guda su fuskanci abin da yake da akwai. Wuraren ƙarfe 9 na dare ta ji shigowarsa. Yadda ta ji alamun shigarsa ɗakinsa kafin ta ɗauko rigar baccinta ta sama ta ɗora, inda ta fi tunanin a nan ɗakin nasa yake, ta nufa. Gidan shiru, daga shi sai ita, wanda ko bata tambaya ba ta san mai gidan ne baya son bayan. Tsaye ta yi bakin ƙofar tana tunanin ta shiga ko ta fasa, sannan maganar da take son faɗa masa ba ta wasa ba ce. Tana tsaye tana shawara da zuciyarta, ta yanke shawarar shiga. Murɗawa ta yi, ga mamakinta sai gani ta yi ƙofar a buɗe. Kamar munafuka haka ta shiga da sanda. Ɗan buɗe baki ta yi don gurin da take expecting za ta gani ba nan ta gani ba, don falo ta gani wanda ya gaji da haɗuwa, wanda yake ɗauke da kujeru milk. Komai na falon milk ne, yayin da bangon yake sheƙe da frames na awards. Kallon gwanin burgewa, falon gwanin burgewa. Tsintar kanta ta yi da takawa zuwa inda ta ga ƙofa. Murɗa handle ɗin ta yi a hankali ta ga ya buɗe. King size bed ɗinsa ya fara mata maraba. Sai shi zaune akan bakin gadon, hannunsa ɗauke da wayarsa. Ɗagowa ya yi lokacin da ya ji alamun mutum. Da mamaki a fuskarsa ya kalle ta. "Lafiya?" Ya tsinci kansa da tambayar ta. Bai taɓa tunanin rashin ta idonta za ta saka ta biyo sa ba. Lokaci ɗaya a karo na farko ta tsinci kanta da yin inda-inda. Dan ba daban tana cikin ɗakin ba, tsamo-tsamo da komawa za ta yi da gudun tsiya. Tasowa yana mai binta da ido yana sake faɗin, "Uban me kika zo min ɗaki da daren nan? Oh, wato kin kasa riƙe jarabar ki shine kika biyo ni har cikin ɗaki na, wanda baki da damar yin hakan dan na biye miki ko? Ni da ma na san a irin kallon da kike min akwai jaraba, so you have been lusting on me. Okay, bari na cika miki burinki. Ina tunanin ba zan rasa condom ba saboda gudun ɗaukar cuta." Hannunsa ya sa ya tura ƙofar ɗakin, kana ya jawo ta ya haɗa da bango. Bai jira jin abin da za ta faɗa ba ya haɗe lips ɗinsu yana mai bincike nightie top ɗinta, wanda dalilin haka tender soft kafaɗinta suka bayyana da spaghetti strap sleek night gown ɗinta da ke ciki. Yadda yake kissing ɗinta was rough 'cause ta ƙi basa entrance. Jawo ta yayi haɗe da jikinsa. Hannunsa ya sa beneath fingilar rigar da ta rufe mata bayanta, ya yi spanking large round boots ɗinta, wanda dalilin hakan ya sa ta yi gasping yayin da ya bama lips ɗinsa entrance ɗin da take hana sa. It wasn't a passionate kiss, dan yadda yake kissing ɗinta kamar yana sauke wani haushi ne wanda shi kaɗai ya san da shi. Duk yadda take ƙoƙarin ta ga ta ƙwace kanta ya gagara. She feels every bit da duk wani azaban da ke biyo baya, amma hakan ba shi ya hana ta jin baƙin ciki ba a karo na farko. Ta san mutane na ce mata ba ta ji, amma Allah kaɗai ne shaidar ta bata taɓa zama intimate da namiji ba kamar yadda take da shi a wannan lokacin. Bata yi aune ba sai ji ta ya ba wa ‘yar fingilar rigar ta ta ƙarfi, sai jin ƙarar yagewar ta ta yi. Wannan shine cin mutunci na farko da ta taɓa samu a rayuwanta. Ta kasa yadda wai ita ce ake stripping naked, daga ita sai ɗan kamfai wanda shi kaɗai ne suturar jikinta, 'cause ita ba ma'abociyar kwana da bras ba ce. A bar shi ma ita ta kawo kanta, mai yasa ta zo gurin shi a haka ɗin? A ganinta she was dressed enough tunda nighties ɗinta are not seductive. Ganin da gaske yana son wuce gona da iri ne sakamakon yadda ta ji yana kawo mata hannu ta ko'ina da white palms ɗinsa ya sa ta tattaro dukkanin ƙarfinta ta hankaɗe sa. Da ƙarfi ta tsuguna ta ɗauki rigarta ta sama ta saka, tana mai jin wasu irin hawaye na bin kuncinta ɗaya bayan ɗaya. Tura Wasim da ta yi shine ya dawo da ita hankalin ya dawo da shi hankalinsa har ya yi realizing abin da yake shirin aikatawa. Dan tabbas yadda yake jin kansa da bata ture su ba, babu abin da ba zai hana shi cimma burinsa ba, abin da ya yi niyyar yi. Kallon sa ya maida gare ta tana kokawar saka rigarta tana kuka. Shi ne abin da ya dawo da shi hankalinsa, sannan ya san ya yi kuskure. Amma ko da ya yi kuskure, menene zai kawo ta ɗakinsa a haka kuma a dare, in dai ba abin da take buƙata kenan ba, musamman idan zai tuna ɗabi'arta da maganganunta na jiya? Tasowa ya ƙaraso gadonta ganin yadda take sharɓar ƙwalla. Yana shirin gyara mata rigar da ta yi exposing dukiyar fulaninta ta gefe. Ta ɗauke sa da marin da bai aune ba. Hankaɗe sai ta yi da ƙarfi har sai da ya koma kan gadonsa kafin cikin kuka ta ce, "Duk zato na zan yi magana da kai ta mutunci shine dalilin da ya saka na zo har inda kake, amma a gurinka duk wata niyya ta mara kyau ce. A bar shi, I was rude.
Nasty anti-silly a jiya, amma that doesn't mean bani da self respect da har zaka na nemi ka faɗa min magana. Har kake wani faɗa min wai kana da condom don kar ka kwashi ciwo. Tunda nake ban taɓa aikata zina ba, sannan ban taɓa aikata abin da zaka kwashi ciwo ba. It doesn't matter what I said, tunda dama kowa kallon karuwa yake min mara tarbiyya. Na ji an haife ni ba da uba ba, wanda nan mafarin rashin tarbiyya ya fara. Tun yarinta ta har tashi na, wadda ta haife ni bata taɓa zaune da ni ta ce min wannan ba daidai bane ba. Amma hakan bai hana ni sanin cewa wannan daidai bane, wannan ba daidai bane ba. Na san kuma Allah ya ce a bari, ya ce a yi. Irin ku ne gaba wajen taimakawa mutane irin mu lalacewa, saboda ba ku damu da ku ji an ce shege ne, sai ku mai da shi ɗan iska ƙarfi da yaji, bayan Allah yana fitar da rayayye cikin matacce, ya kuma fitar da matacce cikin rayayye. Share hawayenta ta yi tana mai faɗin, ko da yake me ma zan faɗa maka ka fahimta? Dama ka san shi mai aikata laifi akwai lafiyar ba da excuse, babu mamaki ni ma shi nake. Abin da ya kawo ni nan babba ne, sannan wanda ya shafi mutuwa da rayuwa ne. Amma tun da ƙarƙashin pants ɗina kake son shiga, bismillah, dama ai na saba. To masu sauraro, anan za mu kwana. Ku kasance tare da ni Cucice domin cin yadda wannan cakwakiya za ta kasance. Mu kwana lafiya.